My Enemy kashi na 44. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. My Enemy, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda a nan ya ƙara tabbatarwa da cewa Amrish ce. A littafin da ya gabata a wurin muka dakata, yanzu kuma za mu waiwayi inda Razin yake domin jin yadda za ta kasance. Razin yana zaune a bakin gadonsa sai juya sarƙar baiwar Allah yake yi, domin dai kallo ɗaya wa sarƙar ya gane domin a birthday ɗin Amrish aka ƙero mata. A lokacin ya yi tunani lokacin da ake kawo Amrish gidansu tun suna Najeriya, ana washe garin birthday ɗinta a Razin ta fara nuna wa sarƙar tana faɗin, "Habi, Momi ta kawo mun sarƙar birthday, ba zan nuna wa kowa ba sai kai, saboda kai ɗin jarumina ne kuma na musamman." Razin jingine bayansa yayi a jikin gadonsa, ido a lumshe, sai murmushi yake ta zubawa shi kaɗai, domin ya tuno da surutun Amrish. A lokacin tana da baki sosai, duk abin da ta ji an faɗa shi kenan ta ɗauke shi a ƙwaƙwalwarta, hatta kalar soyayyar da mominta da dadinta suke yi tas take kwashewa ta zo tana faɗan su a Razdin, ba ta mantawa ko ɗaya, duka za ta gaya masa abin da ya faru. Razin yana kwance sai kuma ma ya ƙara tuno lokacin da yake wasa da ita a cikin swimming pool take faɗin, "Habi, kai fa rayuwata ce, haka momi na take gaya wa daɗi, shi yasa ni ma nake faɗa maka kai ɗin rayuwata ce, ba zan rayu in babu kai ba, zuciyata taka ce." Idan ya tambaye ta a ina take jin irin wannan kalaman, sai ta ce a gurin su momi da daɗi. Akwai lokacin da ta taɓa cewa, "Habi, ina dai nima idan na girma tare za mu na wanka a baho ɗaya ko kuma a cikin swimming pool. Haka momi da daɗi ma tare suke wanka ko kuma a haka a swimming pool ma tare." Razin haka hawaye yake gangaro masa tare da sakin murmushi idan ya tuno irin yarintar Amrish. Kallon sarƙar ya ƙara yana duddubawa ne, kwatsam ya tarar da zobe a jikin sarƙar. A ruɗe tashi zaune, idanuwansa akan zobe. Wani irin haɗiyan yawu yayi, zuciyarsa na bugawa da ƙarfi ƙarfi tamkar za ta faso ƙirjin nashi ta fito. Tashi yayi ya jawo jakarsa wanda komai da komai yake ciki na sha'anin Amrish. Su hotuna da abubuwan wasa da kuma ɗan ƙaramin laptop ɗinta, wasu shekaru da shirgunanta dai ga sunan dai. Wani ƙaton hoton Amrish ya ɗauko mai jikin gilas ya sa a gaba yana ta kallo, sannan yana tunanin Amrish tana nan, kuma duk yanda aka yi baiwar Allah ta san a inda Amrish ɗinsa take, a yanda yake tunani kenan. A cikin ransa ya ce dole yarinyar nan za ta nemo mun a inda Amrish take, dole ta san a inda take tunda dai ga abubuwanta nan na yarinta a hannunta. Sannan yana tunanin shin a ina baiwar Allah ta samo wannan sarƙar Amrish da kuma zoben alƙawarinsu. Yana cikin wannan tunani kwatsam sai ga 'yar amana ta turo ƙofa ta shigo. Har ta shigo Razin bai ma sani ba, idanuwansa akan ƙaton glass pictures ɗin Amrish. Cikin ɓacin rai 'yar amana ta tsaya tana kallon sa, ita ma ba ma ta hoton take ba. Bata ma san da hoton a gabansa ba. Ga ɓacin ran tun jiya da safe da ya buga ƙofar ta ya ji ta sa sakata, bai ƙara waiwayanta ba har ma kwanan yau, kuma ma sai da Madam Blessing ta je ta rarrashe ta tukunna. Yanzu ma ganin ba za ta iya jurar rashin ganinsa ba yasa ta zo har ma room ɗinsa. Ganin hankalinsa duk yana akan hoton hannuwansa ta yi zuciya kishi gabaki ɗaya ya ɗauke ta. Ta ɗauki wannan glass na hoton ta kwaɗa a jikin bangon ɗakin. Glass kam ya dagargaje gabaki ɗaya. A firgice ya miƙe tsaye tare da faɗin, "Me?" A ruɗe ɗago hannuwa ya yi mata wani irin kyakkyawan mari har sai da mata dungura zuwa bakin gado. Ransa ba ƙaramin ɓaci ba, domin dai tun da yake da 'yar amana bai taɓa jin haushinta kamar a yau ba, domin ta wani ɓangaren ta ɓata masa wani sashi na zuciyarsa ne. A gigice ta ɗago, tsabar ta shiɗe bata ma san ina ta nufa ba. Miƙewar da za ta yi kawai ta fice tana riƙe da fuskarta, domin dai wani irin hajijiya ne yake ɗaukar ta. A wurin sassauƙa daga bene ta yi tuntuɓe kawai ta kifu a kan Benin nan, nan ta fara gangarowa tun daga saman bene har ƙasa. Goshinta ya wani irin buguwa a ƙasan tayis, nan da nan goshinta ya fashe sai jini ya fara zuba. Ƙasa ta yi sai wani irin shiɗewa da take yi, numfashinta yana sama yana ƙasa. Madam Blessing da ta fito daga kicin, ganin halin da 'yar amana take cikin yasa ta yo kanta da gudun gaske ta kawo mata agajin gaggawa. Ɗaukar ta yi ta nufi part ɗinta da room.
Ɗinta. Kafin su isa har ta suma akan kafaɗar Madam Blessing. Madam Blessing tana kwantar da ita ta fito da gudu ta haura saman ɗakin Razin, ta shiga ta tarar da shi a zaune a bakin gado, ya sa hoto a gaba wanda ya dagargaje a ƙasa, idanuwansa a kai. Madam Blessing ce ta buɗe baki za ta yi magana, Razin ya yi saurin katse ta da cewa, "Ki fita a ɗakina." Madam Blessing ta ce, "Sara fa tana can cikin wani hali." Wani irin kallo Razin ya watsa mata tare da dara mata tsawa ya ce, "Ki fita a ɗakina. Ba ruwana da ita." A tsorace Madam Blessing ta bar ɗakin domin al'amarin ya riga da ya zama babba wanda ba za ta iya magance shi ba. Bayan kwana 2 Roshan ne ya shirya tsab da sassafe bayan baiwar Allah ta dawo hayyacinta. Da ƙyar dai Roshan ya rarrashe ta ta haƙura da maganar sarƙa da zobe. Tare suka fita falo suna riƙe da hannuwan juna, ya tsaya a gabanta suna facing juna. Wani irin kallon so da ƙauna yake mata da kuma tausayawa kansa, domin dai ya san duk lokacin da aka san baiwar Allah diyar CDS maƙin mahaifinsa ne, dole Abba zai nemi ya raba auren in dai ya ruguje alƙawarin da aka ɗaukar wa Razdin. In kuma an amince da ita, to za a samu matsala sosai da Razdin. Kamar zai kuka ya ce, "Amma ta amsa masa cikin kulawa suna riƙe da hannun juna, ya ce, "Akwai albishir ɗin da nake son sanar miki." Murmushi ta yi sannan ta ce, "Wani irin albishir ne haka di?" Ya ce, "Albishir ɗin da zai sanya ki farin ciki na har abada, amma kuma sai dai za a iya raba mu." Lokaci guda ƙirjinta ya buga, gira a haɗe ta ce, "Wannan ba albishir ba ne ba, in dai har zai shafi tarayyar mu to ba albishir ba ne ba, domin haka ba na son jin wannan batu." Rungumar ta yi sosai yana shafar sumar kanta da murmushi akan fuskarsa ya ce, "Amma ta, wannan albishir ne domin dai abun da ya shafi rayuwarki ne, kuma za ki kasance cikin farin ciki, har ni kaina zan fara taya ki wannan farin cikin." Baiwar Allah ta ce, "To amma ka ce fa za a raba mu, ni kuma bana son abun da zai shafi tarayyar mu ni da kai, domin bana son abun da zai taɓa auren mu." Jan kuncinta yayi tare da sumbatar ta akan goshi ya ce, "Wasa fa nake miki." Ta ce, "To ka sanar mun albishir ɗin mana." Ya ce, "Tukuicin me zaki bani?" Gyara tsayuwa ta yi sannan ta ce, "Me kake so? Duk abun da kake so ka samu." Ƙifta mata ido ɗaya sannan ya ce, "Kin san tukuicin abu ɗaya nake so. Ina so kafin na dawo kin kammala kin yi min shiri na musamman wanda ina dawowa babu wani jira zan karɓi tukuici na, kin ji?" Bugan ƙirjinsa ta yi tare da faɗin, "Ai dama na san wannan ne a ranka, shikenan zan yi yadda ka ce, amma yanzu fara gaya mun albishir ɗin, ka ji?" Ya ce, "A'a, sai na dawo zan sanar miki, ina sanarwa za ki bani tukuici na cikin farin ciki, domin na san idan na sanar miki yanzu ba za ki iya bacci ba saboda tsananin farin ciki da za ki shiga." Sauƙi nan nauyin numfashi ta yi sannan ta lanƙayo hannuwanta a cikin nashi tana faɗin, "To mu je kar jirgin ku ya tashi, ga Abba yana can yana jiran ka a falo, za ku yi magana." Da haka suka fita, ta raka shi har wurin parking ɗin motoci. A ɓangaren Razin kuwa, har a wannan lokaci bai je wurin da 'yar amana take ba. Yana nan a room ɗinsa har izuwa yanzu zuciyarsa a tafashe take. Yana kwance wani tunani ya faɗo masa, nan yake ya yanke shawarar zuwa ya samu baiwar Allah akan maganar Amrish, domin ya san duk yadda aka yi ta san a inda Amrish take. Da ƙyar dai ya tashi ya shiga bathroom ya yi wanka, sannan ya fito ya shirya cikin jamfa purple color, sannan ya gyara sumar kansa har a gadon bayansa sai sheƙi yake. Ya feffeshe jikinsa da turaruka kala-kala sannan ya ɗauki wayarsa da key ɗin mota ya fice daga room ɗinsa. A hankali yake taka matattakalar bene har ya sauko falo. Har zai nufi hanyar fita daga falo ya ji Madam Blessing ta yi masa magana ta bayansa tana faɗin, "Good evening, Oga." Juyowa ya yi ya jinjina mata kai ba tare da ya yi magana ba. Idanuwansa ne ya sauka kan 'yar amana da ke zaune a kan dining table, ta sa plate ɗin abinci a gaba, ko wan cokali ma ta kasa yi. Idanuwanta na kallon gefe, ko kallon inda yake ma bata yi ba. Ga goshinta a zagaye da bandeji yanda Madam Blessing ta yi treatment ɗinta. Razin tsayawa kallon ta yayi, ya ga yanda ta ji ciwo a kan goshi, sai kuma ma ya ji haushinta. Juyawa ya yi ya nufi dining table yanda take a zaune. Tana jin motsinsa yanda ya zauna a kujerar gefenta sannan ya kalli Madam Blessing ya ce, "Ki sa mun abinci." Madam Blessing ta ce, "Wani iri?" Ya kalli abincin 'yar amana ya ce, "Irin nata." Ita kuwa ko kallon inda yake ma bata yi ba, haka zuciyarta take ta harbawa da tsananin takaicinsa.
Abincin ya fara ci idanuwansa a kanta, sai da ya gama ya ci cokali uku sannan ya dakata tare da ɗora hannuwansa akan nata hannu da ke ajiye akan dining. A firgice ta ɗage hannuwanta ta miƙe tana shirin barin wurin. Ya sauri riƙo ta tare da janyo ta akan cinyarsa. Bubbugarsa ta fara yi akan ƙirji tana ture shi, ga yanda hawaye yake gangaro mata a fuska. A hankali yanzu ba ƙaramin jin haushinsa take yi ba. Riƙe hannayenta ya yi dukka guda biyu, hannuwansa ɗaya ya haɗa ya riƙe nata a ɗaya, tare da manna ta sosai a jikinsa yanda ma ba za ta iya ƙwacewa a hannunsa ba. Matso da fuskarsa ya yi saitin nata yana goga mata dogon hancinsa akan nata hancin. Haka numfashinsu yake haɗuwa. Cikin takaici ta ƙanƙame idanuwansa tana jin yadda yake goga mata, amma ta kasa aikata komai sakamakon riƙo da ya yi mata. Bayan ya gama da wannan ya zo yana hura mata iskar bakinsa akan fuskarta sannan ya ce, "Sara," ya kira sunanta cikin sigar rarrashi, ya ci gaba da cewa, "I'm so sorry, please, kina fushi da ni ko? A ina kika ji wannan ciwon?" Bude idanuwanta ta tana masa wani irin kallon haushi, haka take masa kallon sama da ƙasa, haka ta tattaro ƙarfinta ta ture shi baya tana daga kan cinyarsa, haka kujerar nan ta yi baya da sauri suka tafi zuwu suka doku a ƙasa, ita tana kan shi, shi kuma yana ƙasa. Tashi ta yi ta rufu da gudu ta haura ɗaki tana kuka. Madam Blessing da take gyaran falo tana kallon su ita kaɗai sai dariya take yi. Da haka da ya tashi tare da karkaɗe jikinsa don ma akan kafet ne, ya girgiza kansa sannan ya yi waje zai je yadda ya shirya ya yi tafiya. A can ƙasar Saudi Arabia kuwa, can babban birnin Jidda, Ramlat sai shirye-shirye take yi ta za ta tarbi Roshan. Roshan yana hanyar zuwa domin dai ta ji mai martaba yana cewa Roshan yana jirgi. Farin ciki kamar ba za ta mutu ba, kasancewar a yanzu ba irin farin cikin da take ji sama da za ta ga abun da take muradi. Har sabon kaya ta saka aka ɗinka mata na tare da Roshan, ga yanda ta je aka tsara mata wani kalan uban kwalliya na musamman. Tun yanzu aka fara shirye-shiryen biki, an sanar wa 'yan uwa da abokai yau saura kwana 5 biki. Bayan awa 1 da 'yan mintuna sai ga Roshan a gidan mai martaba ya samu hallara. A part ɗin mai martaba ya fara sauka, suka gaggaisa cikin aminci, sannan Roshan ya je part ɗinsu da suke sauka da shi da Razin idan suka zo. Daga baya kuyange suka kai masa kayan abinci kala-kala da kayan fruits na musamman. Ga ɗakin da ya sauka a gyare, an gyara ko ina tsaf tsaf, ɗakin sai kamshin turaren wuta yake na masarauta. Sai da ya tsaya ya kalli room ɗin, ganin yadda ya tsaru babu ba ƙaramin burge shi yayi ba. Da murmushi akan fuskarsa ya faɗa saman gado yana huta gajiyar hanya. Ta falon ɗakin kuma an gama shirya kayan abinci akan dining da ke room ɗin, falo and bedroom ne sai bathroom ta cikin. Yana kwance ya ji ana knocking, a hankali ya furta, "Waye?" Wata ce daga cikin 'yan matan masarauta ta ce an kammala haɗa kayan abinci. Yana daga kwance ya ce, "To, na gode." Bayan ya gama hutawa ya tashi ya shige bathroom ya watsa ruwa a jikinsa, sannan ya fito ya canza kaya tare da feshe jikinsa da turaruka kala-kala. Ya shirya tsaf sannan ya nufi falo. Kai tsaye dining ya nufa, ya je ya ci abin da zai iya ci sannan ya ɗan taɓa kayan fruits, daga baya ya taso yana goge bakinsa da tissue. Sai da ya ƙara shiga bathroom ya shirya ya shige toilet ya yi brush tare da ɗauro alwala, ya fito ya bar ɗakin gaba ɗaya. Bai tsaya ko ina ba sai a masallaci. Ramlat kuwa tana can part ɗinta tana zaune a gaban madubi, tana sanye da sari mai bala'in tsada irin wanda 'yan Indiya suke sakawa a lokacin bikinsu. Ta rufe kanta da mayafin sarin nan wanda duk bakin sarin yake zagaye da duwatsu masu sheƙi da ɗaukar ido. Kai ka ce a yau ne ranar bikinta. Gashi ta yi wani irin gyaran gashi na musamman, a gaban gashin an manna mata wani irin dutse mai kama da ɗan kunne mai sheƙi. Kai in taƙaita muku, Ramlat ba ƙaramin kyau ta yi ba, duk da Black Beauty ce amma kyanta ba zai misaltu ba. Haka lips ɗin nan nata yake ta walwali, maiƙon glow lips kawai kake gani. Wata mata ce take ta bayanta tana shirin ɗaura mata sarƙa mai kalan sarin jikin nata. Bayan ta sanya mata sarƙa, matar kana ganin ta kasan ɗaya ce daga cikin kuyangin masarauta. Haka ta ɗauki turare ta feffeshe ta da shi, sai wani kalan ƙamshi take badawa da daban, tamkar Sudan ce da kanta. Ga wasu 'yan matan masarautarsu su uku suna tsaye, kowacce sai yabonta take yi, da ke su ne masu raka ta wurin Roshan.
Suna cikin wannan hali sai ga Anti Aisha ta shigo, amaryar mai martaba. Tana ganin Ramlat ta zaro ido tare da faɗin, "Wayyo gimbiyar mata, kin ga irin kyan da kika yi kuwa? Haba Ramlat, a haka kike da irin wannan kyau amma shine ba kya son yin kwalliya?" Ramlat ta cikin madubi take kallon ta da murmushi akan fuskarta ta ce, "Da gaske Anti Aisha na yi kyau sosai?" Anti Aisha ta ce, "Ai wallahi ko maƙiyinki bai isa ce baki yi kyau ba. Kin yi shiga irin na 'yar India sai kika sa saje da su." Ramlat ta ce, "Anti Aisha, ni fa baƙar mace ce, su kuma 'yan Indiya farare ne tas, kuma in dai ke ce kika yi irin wannan shigar tasun ba za a bambance ku ba saboda ke ma fa fara ce tas." Anti Aisha tana dariya ta ce, "Baki ji an ce baƙar fata gimbiyar mata ba? Baƙar sarauniya ce ki, sannan baƙa gimbiya ce. Ke kyakkyawa ce asalin kyau domin ke ɗin black beauty ce. Ba wani mutum da yake numfashi wanda zai ganki bai yaba kinki ba." Suna cikin wannan hirar sai ga mami ta shigo tana ta kallon ƙasƙanci, tana mata kallon ƙasƙanci, ko in ce tana ma wa kowa da ke wurin kallon ƙasƙanci. Ta ja dogon tsaki wanda duk wanda yake wurin in har zai ji ɓacin rai to sai ya ji. Ta ƙarasa gaban miro inda Ramlat take. Mami tsayawa ta yi kallon Ramlat, daga baya ta ce, "Wannan ɗin Ramlat ce ko kuma amaryar mai martaba? Ko amarya mai martaba ya yo mana ban sani ba." Murmushi Ramlat ta yi sannan ta ce, "Ni ce mana Anti Mami. Yau ɗin ke ce a ɗakina?" Mami ta ce, "Oh, laifi ne da na zo ɗakin ƙanwata wacce muke uwa ɗaya uba ɗaya? Nake ga dai yau saura kwana 5 ki tafi gidan mijinki, shine na zo yi miki nasiha. Ko dai na yi laifi idan na yi haka?" Girgiza kai Ramlat ta yi sannan ta ce, "A'a, ba ki laifi ba, ai dama ke ce kika ƙi duk da mu muna uwa ɗaya uba ɗaya. Maganar nasiha kuma sai dai mu nemi yafiyar juna kawai dai, domin dai duk wani nasihar da ya kamata na ji duk na ji su daga bakin Anti Aisha." Wani irin kallo mami ta watsa wa Indo sannan ta juya tana kallon Ramlat ta ce, "Oh, ni ban kai ne miki nasiha ba kenan ko?" Ramlat tana kallon mami ta cikin madubi ta ce, "Nasihar ke ba zai wuce akan kada na zauna lafiya da abokiyar zamana ba da kuma wulaƙanta miji. Duk na san wannan nasihan take tunda shi kike yi a nan gidan mijinki. Ni kuma ba zan iya bin wannan nasihar ba, kin ga kuwa babu amfanin gaya mun su." Mami ta ce, "Shikenan, tunda ba kya buƙatar jin nasihar tawa. Amma wannan kwalliyar da kika yi sai ka ce shugaban ƙasar Amerika ne ya zo." Ramlat ta yi murmushi tare da juyawa ta kalli Mami sannan ta ce, Mami kenan, ai Roshan ya fi ƙarfin wannan matsayi a cikin zuciyata. In akwai matsayi da ya fi na shugaban ƙasar Amurka to tabbas zan ba ma Roshan." Mami ta ce, Da kyau, to Allah ya ba ku sa'a, Allah ya kai mu ranar biki kuma." Murmushi Ramlat ta yi sannan ta ce, "Amin, inda gaske kike." Mami bata juyo ba balle ta kalle ta, haka ta bangaje Anti Aisha ta wuce. Anti Aisha girgiza kai kawai ta yi ba tare da ta furta komai ba. Mami tana fita sai ga wata ta shigo tana faɗin, "Anti Ramlat, za mu iya kai ki yanzu saboda mijin naki ya dawo kuma mun kammala masa gyaran muhallinsa." Anti Aisha ta ce, "To, ki je ki sanar masa cewa za a kawo Ramlat idan a shirye yake." Yarinyar ta amsa cikin girmamawa ta fice. Roshan bayan ya koma room ɗinsa ya sake tarar da an kwashe kayan abincin dining, an gyara wurin tsaf tamkar babu abun da ya faru. Zama ya akan kujerar falo yana kallon fim ɗin da ake showing a plasma. Jin sallama a ta bakin ƙofa ya sa ya waiwaya yana kallon wacce ta shigo. Durƙusawa ta har ƙasa ta ce, "Yallaɓai, wai ka shirya a kawo amaryar?" Kallon ta yake cikin rashin fahimta ya ce, "Okay." Abun da ya iya furtawa kenan ta tashi cikin farin ciki ta fice za ta je ta sanarwa. Wayarsa ce ta fara ringing, yana dubawa ya ga sunan Sugar Wife ya bayyana akan sikirin ɗin wayar. Murmushi ya yi sannan ya ɗauka tare da furta, "An mata na, amun afuwa, na iso ban kira ki ba." Daga ɓangaren ta ta ce, "Di, fatan ka isa cikin ƙoshin lafiya." Ya amsa mata da cewa, "Ina cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa ke ma haka." Ta ce, "Lafiya ƙalau, ya amaryar mu?" Kafin ya bata amsa ya ji an yi sallama an shigo da Ramlat, ga 'yan mata guda biyu suna gefe da gefenta, 'yan rakiyarta. Ramlat tana rufe da fuskarta da mayafin sari ɗin ta kamar ma amarya. Roshan ganin su yasa ya sake baki yana kallon su. A cikin ransa yake faɗin, duk wannan hidimar na me?
Ko dai yau ne ranar auren? Yana riƙe da waya ga bai kashe ba, ita ma baiwar Allah bata katse ba. Jin shiru yasa ita ma ta yi shiru, tana sauraron me zai faru domin dai ta ji an yi sallama. Ramlat zama ta yi a kujerar da Roshan yake da ke three-seater ne, su kuma waɗanda suka rako ta sallama suka yi musu, sannan suka yi tafiyarsu. Bayan sun fita ne Ramlat ta zamo daga kan kujerar, fuskanta a rufe, ta durƙusa a cikin sassanyen murya ta ce, "Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya amintaccen zuciyata. Fatan ka iso cikin ƙoshin lafiya ya ma'abocin son ibada da haƙuri da juriya. Ina yi maka fatan alkhairi da cin nasarar rayuwa." Baiwar Allah jin kalaman nan daga cikin waya ya sa zuciyarta bugawa da ƙarfin gaske, nan da nan hawaye ya fara gangaro mata, ga wani irin kishi da ya ziyarto mata wanda ba zai misaltu ba. Amma tunda mata ne ke bibiya ta, ni na san za su iya faɗa min yadda suka ji wannan kishin. Ya yanzu za a je ki ƙaddara a ranki cewar ke ce hakan ya faru da ke. Yawwa, sai ki ji ya za ki ji. Sunana Namiji One. Mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.